Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 30. Karima za ta yi magana mami ta shigo da sallama tana faɗin, "Abba, na bar ku ko?" Karima ta washe baki tana faɗin, "La, ba komai wallahi, muna godiya da karramawa." Mami ta zauna tana murmushi ta ce, "Ba komai, ai baƙonka annabinka ne. Laraba, ajiye ledar sai ki tafi da kayan abincin, fatan dai kun ci." Shaida ta ce, "Mun ci, an gode wallahi." Dire musu ledar Laraba ta yi a kusan Shaida, ta kwashe kayan abincin ta fice. Karima ta miƙe ta ce, "To Hajiya Dr. Bilkisu, mun gode, sai gani na biyu. A miƙa mana godiya wajen minista, Allah ya ƙara girma." Mami ta ce, "Insha Allahu zai ji. Yana gaishe ku, a gajiye yake, ya so ma ku gaisa, gashi ya ce ku zuba mai sauran direba ya sha ruwa a hanya." Ta miƙa masa da bandir ɗin 'yan dubu dubu na 50,000. Shaida ta ce, "A'a wallahi ba za mu amsa ba, mun gode da karramawar ma." Mami ta nuna rashin jin daɗin da ta ce, "Sai dai idan rainawa kuka yi." Shaida ta amsa tana faɗin, "To mun gode, Allah ya ƙara arziki." Mami ta amsa da amin. Ta ɗaukar musu ledar da ta shaƙe musu da tsadaddun turaruka da mayukan gyaran jiki da sabulu da kayan makeup. Suka fito har compound ɗin gidan ta raka su parking lot, suka shiga mota, ta ba direba ledar ya saka a boot. Sosai ta nuna musu karramawa, suka rabu lafiya suna mata godiya. Tana tsaye sai da motar ta bar gidan ta koma ciki. Zaune yake da farar jallabiya, yana wani irin fitinannen ƙamshi, yana danna system, farin glass manne akan fuskarsa. Ta shigo falon, kallon su ta ganin sa da wasu kayan ba na ɗazu ba. Ta zauna kusansa tana lumshe idanunta ta ce, "Wallahi bacci nake ji." Kai tsaye ya kashe system ɗin ya miƙe yana ɗaukar ta kamar baby ya ce, "Ni ma baccin nake ji, but amma bana cikin moment mai daɗi." Mami langwaɓe ta yi a jikinsa tana sauke numfashi, tana jin wani irin ɗaci a zuciyarta. Ta kasa magana har ya haye sama da ita. Bedroom ɗinta ta ya nufa da ita, ya dire ta kanta tamfatsetsen gadonta. Mirginawa ya yi ta yi samansa tana kwanci kan ƙirjinsa ta ce, "Mi'amu, ka kira Babba ka faɗa masa halin da ake ciki tun kafin Kairi ta riga mu. Idan ya so sai mu yi bayani yadda kowa zai fahimce mu. Sannan Babba ya ma Kairi bayanin auren da ya mata." Sai lokacin Shatima ya tuna ashe fa Kairi an mata aure ba ta ma sani ba. Wani irin iska mai zafi ya fisgar yana lumshe idanunsa yana shafa bayan da ya furta, "Okay, amma ban san wani irin kallo dangina da naki za su mana ba. Ba na son a takura ki sam, ko maganar na yi miki kishiya shine ba zan jura ba sam wallahi. Amma kuma a yanzu bayyana gaskiya, tunda wacce ba a so ta sani ta sani dole ce. Zuwa yamma za a haɗa meeting, bari idan ta tashi sai mu je wajen Baffa ko? Yanzu mu yi bacci ko da na ƙunci ne." Mami za ta yi magana idanunta na fitar da hawaye ya hana ta sam wajen manna bakinsa kan nata. Ya ja musu blanket ya ƙanƙame da ƙam yana ba da wani irin kisses mai zafi tare da yamutsa da lokaci ɗaya ya cire mata damuwarta kaso 60 cikin 100 babu. Take ta sakar masa jikinta yana ba ta sabon salon darasinsa mai bala'in mantar da ita a duk inda take. Ya san sarai ba ta sallah saboda sanin lokacinta, duk da wani lokacin wata yana canzawa mutum, amma yana ƙoƙarin ankarewa sosai. Suka sha romantic ɗinsu kafin bacci ya yi gaba da su. Da misalin ƙarfe 8 na dare motocin su Zainabu suka shigo Dutse, yayin kai tsaye suka nufi masaukinsu yayin da suka samu tarba ta musamman. Ɓangaren su Hajiya Karima kuwa ƙarfe 7:40 na dare suka shiga Gumel. Tunda suka zo ta yi wanka ta yi sallah ta kwanta ta huta tunda mai gidan baya gari. Ta kasa cin komai, tana buƙatar hutu saboda fuskar Kairi ta kasa barin idanunta, tana jin matsananciyar faɗuwar gaba. Zaune ta miƙe da wani irin sauri kamar an mintsine ta, ta ce, "Ni dai na san da kaina na shaƙe ma jaririyar wuya tsabar ta bar numfashi. Bayan haka saboda ban san yadda zan binne ta ba cikin ƙurarren lokaci, shi yasa na yanke shawarar na sa ta a kogi, wanda ina da yaƙinin ko da a ce bata mutu ba ko ruwan zai kashe ta, naman ruwa ya cinye ta. Ina san ba ita ba ce, ɗiyarsa ce kawai, kama ce kawai. Na tsani na wani damu kaina da abin da ba zai yiwu ba har abada. Mu haɗin ma kifi da kaska.
Bari na je na ci na ƙoshi. Ba wata shegiyar uwa ko 'ya da za su zaɓi mijina. Mustapha na Karimatu ne har gaban abada. Ta faɗa tana saukowa falon don cika tumbinta. Zaune tana cin dabino ta kalli Ammi ta ce, Ammi, gobe zan je na ma da ma Kairi sannu da zuwa. Sai na gano Mami kwana biyu na yi missing ɗinta. Abida ta ce, wannan Maryama ko? Kin ji wato ɗazun abbanki na waya da daɗin Kairi ko? Dan guntun murmushi ce tana kallon Nafisa ta ce, za ki je ko? Nafisa ta ce, eh, idan Abba ya bar ni. Maryam ta ce, zai bar mu, ƙila ma can ya tafi shi ma. Ammi ta ce, a'a, bai je ba, a Sokoto. Aliya zaune hankalinta kwance tana cin faten wake ya ji attarugu da albasa da alayyahu. Umma Sa'ada ta kalli ƙofar shigowa falon jin ana taɓa ƙofar. Salim ne cikin sigar shigar manyan kaya. Aliya gaban ta ya faɗi da take ɗaki kallon ɓangaren da yake. A ladabce ya gaishe da Umma yana kallon Aliyan yadda ta yi wani irin cikowa ta yi ƙiba kama. Kamannin masu sabon ciki sun bayyana a jikinta. Wai kallon uban me kake mata ne? In ce dai lafiya. Salim ya haɗa fuska ya ce, Umma ita bata iya gaisar da mijinta ba ne? Ko ni sa'anta ne? Sa'ida ta miƙe fuskar ta ba wasa ta ce, tashi wuce, uban naka bai shigo ba, je ka can compound ka zauna, idan ya zo ka gaishe sa. Wallahi kar na sake ganin tsohuwar ƙafarka a falo na, sau nawa zan maka kashedi? Bai ce komai ba yana ciza baki ya miƙe yana kallon Aliya har yawu yake haɗiyewa tsabar jaraba da ta taso masa. Ita kuma ganin idanun Umma a kanta ta dinga banƙaro ƙirji da gangan tana gyara zama har cinyarta na bayyana. Kusan faɗuwa har Anisa ƙanwarsa na dariya ta toshe bakinta. Yana fita Umma ta murzake a ƙofar tana faɗin, wallahi ke ko Anisa zai ci ubanki ne. Aliya, ki kama kanki, wallahi idan ya miki daɗin baki kin zubar da cikin nan ba zan sake shiga lamarinki ba, ba ruwanki da shi sai kin haihu. A ladabce ta amsa tana cin fatanta. Galadanci. Madaidaicin ɗakin taron da yake gidan Baffa Liman cike yake da jama'a. Liman zaune saman kujerar da yake zama idan an haɗa meeting, 'ya'yansa kaf sun hallara sai wanda ba sa garin irin su Anty Aisha. Amma idan an fara bayani za a kira ta ta ji komai ta waya har an faɗa mata sai zumuɗin ta ji me za a tattauna ake. Shatima na gefen mahaifinsa, Mami zaune kusan Inno, yayin da Kairi take maƙale da Mami. Alhaji Bilal da Hajja Hafsatu iyayen Mami, sai Adam babban yayanta. Liman ya yi gyaran murya ya buɗe taro da addu'a. Kafin ya kalli Shatima ya ce, Abdallah, kai muke jira, ka ce a haɗa family meeting har da iyayen Bilkisu, to ga mu kai muke sauraro. Shatima ya muskuta yana gyara zamansa. Ya fara magana cikin kamewarsa kamar koyaushe cikin taushin amon muryarsa mai daɗin sauraro. Da farko muna mai baku haƙuri iyayenmu akan kuskuren da muka tafka a baya, duk da a namu ganin ba kuskure muka yi ba, yi wa kai muka yi ni da Bilkisu, saboda duk wanda ya ji kan wani ya taimake sa, kai ma Allah zai taimake ka. Idan ka yi wa wani abin ƙwarai, kanka ka yi wa. Abin farin cikin shine nago Abin farin cikin shine mahaifin Kairi ta sauƙi maganar da nake muku wacce ta jefar da ita yau ta zo. Na gano mahaifin Kairi cikin sauƙi. Wadda ta jefar da ita yau ta zo gidana godiya saboda sama wa ɗanta aiki da na yi a Kaduna. Sanadin haka ne Ummul Kairi ta ji muna maganar har ta tashi hankalinta. Kakaf abin da ya faru tun ranar da suka tsinci Kairi, Shatima bai rage komai ba. Tsaf ya zayyane komai kamar yadda Mami ta faɗa wa Liman da Inno da Maryam kwanakin baya. Baki ɗaya 'yan falon zikiri suka fara tare da sallallami, masu tafa hannu na yi banda Inno da Liman. Kairi kuwa wani irin kuka ta fashe da shi tana ƙanƙame Mami tana faɗin, dan Allah Mami kar ku rabu da ni, wallahi ni dai ba na son kowa, zaman iyayena sai ke da Daddy. Shatima ya ce, "Ok, yi shiru daughter, an ji bar kukan."
Kanki kada kanki ya ciwo ko? Ɗago da kanta ta yi ta kalle shi, jinjina mata kai. Kai ta ɗaga tana lumshe idanunta, ta kwantar da kanta kafaɗar Mami. Hawaye sun kasa tsayawa daga idanuwanta. Mami tana faman buga bayan ta. Hajji Hafsatu kallon Mami da kai da kawai take, ta kasa furta komai saboda mamakin 'yar tata wacce bata san wani suna za ta kira ta ba. Alhaji Bilal ne ya ce, "Abdallah, ai wannan tabbas yi wa kai ne. Kun kyauta, kun riƙe amana. Bilkisu, hakika kin yi ƙoƙarin riƙe wannan amana ta hannu biyu har kuka mata auren farko, yanzu kuka sake mata na biyu. Har abadan Ummul Khair jikar mace halak malak. Liman, ya kake ganin za a yi wajen dosar mahaifinta da yake Gumel saboda muguwar matar sannan?" Liman ya gyara murya yana faɗin, "Abdallah, mun ji komai da ka faɗa. Allah ya maka albarka. Ni wallahi ba ku min wani laifi ba, taimako kuka yi kanku kuka taimaka. Tabbas wannan abin yi wa kai ne. Alhaji Bilal, dole za mu je ni da kai har Gumel, za mu yi magana da mahaifin Kairu." Shatima ya ji wani bambara kwai, ya kasa haƙuri ya ce, "Babba, Kairu fa ba ta da wani mahaifi da ya wuce ni, ka ce wanda dai ya yi sanadin zuwanta duniya ko baby?" Kairu ta ɗago tana kallon sa, fuskar ta kwaɓe, ta ce, "Eh Daddy, da na dan Allah kada a raba ni da ku, kaji? Ni ku nake so, ku ne iyayena." Idanunsa cikin nata ya ce, "Eh baby, fata nake na ki daina wannan kukan, kanki yana ciwo, kin ji?" Tana kallon sa ta yi narai narai da idanu, ta ce, "Daddy, na daina tunda baka so." Ta ƙarashe maganar tana lumshe idanunta, ta mai da kanta jikin Mami tana sauke numfashi sosai. Jama'ar falon suka tausaya musu ganin wata irin matsananciyar shaƙuwa mai ƙarfin gaske tsakaninsu. Mami sai famar hawaye take tana buga bayan Kairu. Shatima ya ce, "Bilkisu, please ki daina hawayen nan, ba na so dan Allah. Ba kya ganin kanki ciwo zai yi?" Kallonsa ta yi cike da ƙaunarsa mai tarin yawa, tana jin faɗuwar gaba, bata san matakin da zai ɗauka ba idan ya ji labarin Kairu matarsa ce. "Na daina, ka yi haƙuri," shine abin da ta iya faɗa masa tana janye idanunta a kansa. Liman ya sake gyaran murya ya kalli Bilkisu ya ce, "Bilkisu, kina buƙatar na bayyana wancan sirrin a yanzu a yi zama ɗaya ko sai nan gaba?" Baki ɗayan falon kallon Mami suke su ji me za ta ce. Mami ta kalli Shatima ta ga kaifafan idanunsa a kanta, ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Eh Baffa, kawai a bayyana sai su yi jinya ɗaya kawai a wuce wajen." Liman ya ce, "Masha Allah, Allah ya miki albarka. Hakika iyayenki Allah ya ba su yar da ba kowa ake ba irin ta ba," ya faɗa yana ya fito Kairu da hannunsa. Miƙewa ta yi jiki a sake ta zauna gefensa, suka saka shi tsakiya ita da Shatima. "Yauwa Abdallah, da kai zan fara, kai ne babba. Na san dai ka san babu wanda yake wuce ƙaddararsa. Idan Allah ya ƙaddara ma abu, baka isa ka tsallake ƙaddararka ba ko ka guje mata, kuma ka san dai tun ran gini ran zane ko?" Kai Shatima ya jingina gabansa yana wani irin faɗuwa, ya ɗago narkakkun idanunsa yana kallon mahaifinsa saboda bai san me yake nufi ba. Liman ya ce, "Yauwa, Allah ya maka albarka. Ummul Khairi, ina so a kodayaushe ki kasance mace ce mai tawakkali da amsar ƙaddarar ki hannu biyu. Kamar yadda yanzu kika amshi wannan ƙaddarar na ji daɗi. Haka ake son cikakken musulmi ya kasance, mai amsan ƙaddararsa kamar yadda Bilkisu mace ta gari ta amsa. Don haka abin da nake so da ku, ku yi haƙuri, ku amshi ƙaddarar ku, ku yi min biyayya matuƙar kuna gani na da daraja." Shatima kallon mahaifinsa yake, bakinsa kamar an rufe masa, yana son ya ji me zai masa biyayya, ba ma shi ba har ma da Kairu. Ba Shatima da Kairu ba, kowa na falon ya matsi ji mai liman yake nema wajen Shatima da Kairu. Ganin irin kallon da kowa yake masa, ya murmushi ce, "Na san duk na bar ku cikin duhu ko nan, wato da gani sai Bilkisu da innar yara suka san komai. To ku kwantar da hankalinku, yanzu za ku ji komai." Ya ƙarashe magana yana kamo hannun Kairu, ya kamo hannun Shatima ya haɗe waje ɗaya ya damƙe. Kairu da Shatima suka kalli juna suna makansu kallon mu fa ba mu san me yake faruwa ba. Kairu ta langabar da kanta tana sake jin damƙe hannun Shatima cikin nata. Wani irin tausayi biyu ne suka haɗu, ga wani irin ɗumi da suka ji a tare cikin tafukan hannun nasu. Muryar liman na dawo da su daga kallon tambayar junansu da suke da ido. "Shatima, ga Kaira amana na baka, matarka ce halak malak. Idan dai ni ne mahaifinka, ina so ka riƙe ta amana, ka amshi aurenta. Ba na son na ji ko na gani ka ƙuntata mata. Bilkisu matarka ita ce ta nemi hakan Da amincewarta na ɗaura muku aure sama da wata 2 saboda istiharar da na yi na ga akwai alkhairi. Na bayyana gaskiya ne saboda ba na son a ga ko na yi son kai. Ra'ayina ne na aura muku juna. A'a, zaɓin Bilkisu ne, nawa taya ku roƙon Allah ne idan da akwai alkhairi Allah ya tabbatar, gashi Ubangiji ya tabbatar. A lokaci ɗaya jikinsu da ganinsu ya ɗauke na wucin gadi. Jin abin da liman ya faɗa tun farkon fara bayaninsa suka zama kamar mutum-mutumi a zaune, ba mai iya ƙwaƙƙwaran motsi saboda yadda maganar ta doki zuciyoyinsu. Wani irin zara hannunsa Shatima ya wanda yake haɗe da na Kairin tamkar saman wuta haka ya ji hannun nasa. Ya wata irin miƙewa tsaye yana kallon Mami, wani irin matsiyacin kallo ya watsa mata, ya manta kowa da komai da yake cikin ɗakin taron. Ya iso wajenta har zai damƙo wuyanta ya miƙar da ita, sai kuma ya fasa, ya kamo hannunta ya miƙar da ita, ya ja ta yana tafiya da ita ya nufi hanyar fita daga ɗakin taron. Cikin kuka ta ɗaga murya tana faɗin, "Baffa, wallahi saki na zai yi, don Allah ka dakatar da shi, muna keɓewa saki na zai yi, ina son mijina, ba zan iya rayuwa babu shi ba, don Allah ku yi haƙuri baba. Anne, kuna gani fa zai tafi da ni ya sake ni, wallahi gaskiya nake gaya muku, saki na zai yi, dama ya min kashedin hakan, duk randa na sake maganar aurensa da Kairi zai rabu da ni ya bar ƙasar, kowa ya huta, don Allah ku cece ni Baffa." Baffa Liman idanunsa ya sauka ƙasa, tabbas ya ga tashin hankalin da bai taɓa gani ba idanun ɗansa. Alo idanun ɗansa. Ya ga tashin hankalin da bai taɓa gani ba idanun ɗansa ba lokacin da ya miƙe. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.